Saboda haka mu a matsayin mu na 'yan al'umma, a madadin shi mai girma magajin gari, ina kira ga al'umma duka na wannan karamar hukuma tamu ta Katsina, da Allah mutane su amsa kira su fito, tunda har an ƙara lokacin ƙara rijistar nan, dama ce aka bada. To in ka saki damar da aka baka ta kuce, sai daga baya bayan an gama ko wani abu ya taso, ka koma daga baya ka ce za ka yi wani gunaguni ko wani abu wanda bai da wani amfani. Matsayina na wakilin kudu na Katsina kuma wakilin mai girman magajin garin Katsina, Alhaji Dr. Aminu Abdulmumin Kabir Usman, wannan lokaci da aka bada wanda ake so al'umma ta hito ta yi rijista na zaɓe, wani al'amari ne wanda ya kamata mutane su fahimta kuma su halka kuma su gane abin da ake nufi, cewa lallai ana buƙatar al'umma ta hito ta ba da goyon baya da haɗin kai akan wannan aiki mai muhimmanci. Ba don komi ba, saboda yadda ake kira ana cewa a zo a yi rijista, a yi rijista, mutane ya kamata su fahimci cewa dukkan abin da mutum yake so ya yi wanda ya shahi wani abu wanda yake so ya kishi ga al'umma ko ya nuna wani al'amari, to ya kamata mutum ya fito ya tai ya je ya wannan rijista. Domin wallahi duk wani abin da mutum ke hange ko yake gani a cikin wanzuwar rayuwar duniya, ita wannan rijista da wannan katin zaɓe, kai karin kanka wanda ka yi shi zai amfane ka, ba wai ma don wani abu, kai kanka zai amfane ka. Kuma kuna kallo wannan abubuwa irin yadda a jihohi na can kudu yadda suke ta ƙoƙari, suna tururuwa, suna fitowa, suna zuwa suna yi. Shin wai mu a matsayinmu na nan arewa, menene dalilin da ya sa mutane ke ƙyaƙƙega ko jin tsoro? Kuma sai an yi wani abu sai mutum ya dawo ya riƙa wata magana ko ya riƙa wasu abubuwa yana cewa ko an yi wani abu wannan na ba daidai ba. To kuma rashin daidan yana hannunka, ba hannun kowa yake ba, hannunka yake. Dalili kuwa saboda ai baka hito ka tsaya kai abin da ya kamata ba. In ka hito ka tsaya kai abin da ya kamata, ai alhamdulillah, wannan kati da za ka yi na zaɓe ai abin katin dogaran ka ne kuma takobin yaƙin ka ce. Duk wasu ɓangare da wasu abubuwa da ke tasowa yanzu, tun da lokaci ne wanda ya kamata in za ka hito, ka hito ka kishi, ka zaɓi abin da ka ga ya dace, wanda ka san zai amfani al'umma, wanda kuma kana ganin abin da ke amfani al'umma, kai ba sai an gaya maka ba, ba sai an kwatanta maka ba, ba sai an aza ka bisa wani layi ba. A'a, ya kamata abin da ya kamata ka yi, ya kamata ka yi. Saboda haka mu a matsayin mu na 'yan al'umma, a madadin shi mai girma magajin gari, ina kira ga al'umma duka na wannan karamar hukuma tamu ta Katsina, da Allah mutane su amsa kira su fito, tunda har an ƙara lokacin ƙara rijistar nan, dama ce aka bada. To in ka saki damar da aka baka ta kuce, sai daga baya bayan an gama ko wani abu ya taso, ka koma daga baya ka ce za ka yi wani gunaguni ko wani abu wanda bai da wani amfani. Amma a lokacin da ka yi abun ka huta, an ci gaba, tun da lokaci ne ya canza, abubuwa sun canza. Ba sai ka zo a yi abu a gama ba ka dawo ka koma bayan fage kana gunaguni. A'a, in kai abin da ya dace, ka tsaya tsayin da ka kai katin, duk wanda ya kai shekara 18 ya hito ya yi. Da Allah, namiji da babba da mata da maza, har tsofaffin ma, da Allah su fito. In dai zai iya tashi zai iya hitowa daga cikin gida, ko za ta iya tashi za ta iya hitowa, ko mun girmanta, da Allah da Annabi a batta ta je ta rijistar nan, ko kuma a bashe je rijistar nan, domin rijistar nan tana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Saboda haka kullum dare da rana, sahiya da maraice, muna kira ga al'umma da Allah su zo su ba da goyon ba, su ba da haɗin kai, su taimaka a samu a yunƙuro a hito. Ko da in aka samu aka hito, duk abin da za a yi lokaci ne yanzu. Wannan abubuwan da mutane ke raina yanzu, wannan abun yana ɗaya daga cikin wanda ake ba da wani kaso na ƙasa, yana ɗaya daga cikin abin da ake ba da na yawan al'ummar da ke wurin, yana ɗaya daga cikin abin da ke ba da ana yin asibitoci, ana yin abubuwa da yawa, ko hanyoyi da wasu abubuwa. Yawan al'ummar da aka gani a ciki, yadda suka jajirce suka yi tsaye suka yi rijista, yawan abin da za a samu rinjaye kenan. Amma mutane kar su hangi wancan abin, su hangi abin da zai haifar na alkhairi, kada su kalli tsogumi ko wani abin da bai da amfani. Wallahi wannan abin haka yake kuma haka zai zo. Saboda haka da Allah mutane su to muna kira, muna roƙo al'umma da Allah da amsa wannan kira ta hito. Assalamu alaikum, nagode.